الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا، فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya katarshe mu a cikin wannan zama da muka yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan gida da muka shigo, gida ne mai albarka, gida ne mai amfani, kuma Allah ya sa yau aka zauna a rayar da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi yasa muna gaya wa iyaye mata, zamanmu da muka yi nan, Alkur'ani za karanta. Duk wanda ya san cewa Hai. Muna gaya wa iyayenmu mata waɗanda ke daki da waɗanda ke zaune wannan filin, kar mu manta aure muka zauna mu yi. Idan aka ce an yi aure ko za a yi aure, ana fatan samun albarka a cikin wannan auren. Da kun ga dama, ku iyayen amarya da iyayen ango, da kide-kide za ku samo. Da kide-kide za a samo wajen nan, a ta wasanni, a ta rawa, ana buki, ana ababen da ko Allah ya yarda ko Allah bai yarda ba, da haka dai za a dinga gamawa ana aikatawa. Amma saboda albarkan da Allah ya sa wannan gidan, ba zabi wannan ba, sai aka zabi a ji maganan Allah. To addini kuma idan aka ce za a yi addini, ana yin sa ne mai kyau. To shi yasa muna roƙon iyayenmu mata, idan har da gaske muna bukatan samun albarkan Allah a cikin wannan, to Alkur'ani za karanta, hadisan Manzon Allah za karantar. Yana bukatan kowa ya ba da hankali ya saurari maganan Allah. Bayan haka mu yi addu'a, Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin auren. Bayan haka mu yi addu'a Allah ya azurta mu zuri'a, zuri'a ta gari a cikin wannan aure, sanadiyan wannan aure. To shi yasa muna tafiya ne da shugabanmu, Sheikh Muhammad Awwal Hafiz. Za mu so mu buɗe wannan taron da karatun Alkur'ani, kuma wanda zai karanta mana Alkur'anin shine shugaban matasan Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana duk baki ɗaya, shine zai jiyar da mu ayoyin Ubangiji. Allah Ubangiji ya sa mu damshin Alkur'ani. Allah Ubangiji ya sa mu damshin Alkur'ani. Idan ana karanta Alkur'ani ba magana. Idan ana karanta Alkur'ani ba wasanni, ba wargi. Idan ana karanta Alkur'ani ba kai kawowa. Kur'ani ya fi ƙarfin a hada sa da wargi da wasanni. Shi yasa kowa ya ba da hankula ya ji maganan Ubangijinsa. Ubangijin da ke riƙe da ranka, da zai iya zare ranka tsakanin minti 1, Ka saurari maganansa. Ubangijin nan da ke rike da lafiyanka, in yana iya taba wani jijiya a jikinka ka zama abin tausayi. A saurari maganan Allah, kuma shugabanmu zai karanta mana wanga ayoyi, a Sheikh Muhammad Awwal Hafiz. Allah Ubangiji ya katarshe mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
الله أكبر. الله أكبر. ألا إلى الله تصير الأمور. Mu wa Allah musulmai, idan ana kiranmu mu zo mu ji maganan Allah, mu yi kokari mu dinga ba da kulawa, mu yi kokari mu dinga sauraron Ubangiji. Wallahi, duniya yana da ban tsoro kwarai. Duniya yana da ban tsoro kwarai. Duniya na da fadi kwarai. Duniya na da girma kwarai. Duniya yana da ban mamaki. Yau ni wanda ke maganan ga daga kasan Tamale na fito, saboda mu halarci wannan zaman, wannan taron da muke zaune. Kuma Allah Ubangiji ya shaidi cewa ban san angon ba, ban san amaryan ba, ban hada dangi da waninsu ba, amma Allah ya hada ni da su zumunci wanda ba yankewa tsakani, shine zumuncin addini. La ilaha illallah a matsayin ubanmu, Muhammadun Rasulullah a matsayin uwanmu. Malamin da zai mana wannan zaman shine Sheikh Mansur Anas na Takima, daga kasan Takima ya fito, ba don komai ba saboda ya halarci wannan. Ga Malam Murad daga Accra ya fito, ga Malam Hashim daga Accra ya fito.
Akwai Malam Saleh Anaman, daga garin Takwa ya fito. Akwai Malam Sa'id Abdallah Bari, daga Takoradi ya fito. Akwai Malam Uthman Abdallah, daga Buasi ya fito. Kuna samman don wargi she mu tashi mu zo nan mu yi wasanni, mu yi wargi? Ga shugabanmu kwata-kwata kwata-kwata shi ne ya karanta mana ayoyin Alkur'ani. Masanin Alkur'ani ne, duniya duka suka shaide sa da sanin Alkur'ani. Muka rako sa muka zo irin wannan zaman. Kuna samman akwai hukuman da zai iya tattaro mu haka nan? Akwai wani munafikin MP da zai iya tara mu haka? Akwai wani mai dukiyan da sanadiyan dukiyansa za mu baro matattakinmu, mu bar 'ya'yanmu, mu yi mai mu taso wai kawai mu zo saboda dukiyan wani? To in ba dukiya ya sa muka zo ba, ba sarauta ya sa muka zo ba, ba siyasa ya sa muka zo ba, ashe ba ku mana adalci ba idan mun zo kun mai da mu abin fira, kun mai da mu abin wasanni, kun mai da mu abin wargi. Ba ku yi mana adalci ba. Haka kuma ba ku yi wa addini adalci ba, domin albarkacin addini aka zo muku, albarkacin Allah da manzon Allah da maganan Allah da maganan manzon Allah, shi ya sa kuka gan mu a garin nan. Ashe bai dace ba a ce an zo, wani ya bi nan, wani ya saya nan, wani nan ya fira, wance na fira, ana dariya, ana ba da hannu. Wallahi ba daidai ba ne. Bugu da kari, idan ana karanta Alkur'ani shirum ake yi. Haka umarnin Ubangiji ya kasance. Allah ya ce ana karanta Alkur'ani a yi shirum. Mutane nawa ne ke takama da lafiya? Mutane nawa ke takama da jin daɗi? Mutane nawa ke takama da walwala a duniya? Karshen wannan jin daɗin ya zama kuka da bakin ciki. Mutane nawa kuma ke takama, ke fama da bakin ciki da tashin hankali? In sun saurari Ubangiji, sun bi dokokin Allah, Allah ya musanya musu tashin hankalin ya zama musu jin daɗi da walwala. Mutane nawa? To abinda muke fata ne, ba adon da za mu yi cikin wannan auren ba, ba ciye-ciyen da za mu yi ba, ba gaishe-gaishen da za mu yi ba, ba nuna isan da za mu yi ba. Abinda muke fata, wannan aure ne Allah ya sa masa albarka. Abinda muke fata cikin wannan auren ne, bayan auren Allah Ubangiji ya azurta mu 'ya'ya masu albarka. Abinda muke fata kenan. In an yi wargin, an yi wasannin, an yi firarrakin, aka yi dariyan, aka yi murna, bayansa ba mu samu albarka cikin auren ba, ba mu samu zuri'a mai albarka ba, me riban da muka samu? To shi yasa yana bukatan kowa ya nasu, kowa ya ba da kwanciyar hankali. Kuma akwai alamun addini, akwai alamun sauraron Ubangiji. Akwai wata cikinmu nan, ina kallo da aka tashi ana tsorata mutum maganan Allah, she ta tashi ta doki kujeranta, ta zo ta yi lullubinta, ta gyara, ta zauna, ta ce, "Ubangiji, gani, zan saurare ka." Allah ya kara mata imani. Allah Ubangiji ya zaunar da imani a zuciyanta. Ga mu nan waɗanda ke firan yanzu, na ga alamun an daina firan, an ji tsoron Allah, yanzu za a saurari Allah. Allah kara ma rayuwarmu albarka. Macen da ke nan, Allah tana da ‘ya'ya, Allah ya sa ma ‘ya'yanta albarka. Matan da ke nan aka samu wani ‘ya'yan da ba su daidai, Allah ka daidaita musu. Allah ka daidaita musu ‘ya'yansu. Ba mamaki muna da wasu nan ba su samu haihuwa ba. Allah kai ne Allah, Allah kai ke azurtawa. Allah ka azurta su ‘ya'ya masu albarka. Waɗanda ke nan tsakaninsu da mazajensu akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, Allah ka kara musu zaman lafiya. Waɗanda ke nan akwai wani dan sabani sabani, wani fadace fadace, Allah ka kashe shaitanci, ka zaunar da su lafiya. A saurari Kur'ani lafiya, a saurari Kur'ani don neman yardan Allah, don neman rahaman Allah, don neman gafaran Allah.
Insha Allahu kuma za mu tashi nan muna masu samun yardan Allah. Allah ya mana mai kyau. Shi yasa ba da bata lokaci ba, za mu kira babban malaminmu, shine Sheikh Mansur Anas daga Techiman. Allah Ubangiji ya daidaita harshensa. Abinda zai karantar da mu kuma muna fata daga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna idar da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ya halicci komai da kowa. Mu roki daɗin tsira da aminci na Allah su sadu ga jagoran mu Annabi Muhammad, da shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi gurabunsa ranar kiyama. Mun gaida ku gaisuwa na musulunci, muna muku barka da warhaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu da huskoki masu albarka a cikin wannan gida mai albarka, Allah sa za mu haɗu cikin gida na karama ranar kiyama, haka muna kallon juna, muna murmushi, muna jin daɗi. Allah tabbatar mana da haka. Sannan wayannan 'yan uwa da ake haɗa aurensu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aure da muka zo muka shaidi yau, ya sa shi ne ainihin tushi na jin daɗin wayannan mutane guda biyu. Duk wani albarka da amfani da ake nema cikin aure, Allah ya tabbatar. Abinda ake tsoro ake gudu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aure ya zamo aure ne wanda za a fara zaman shi a wannan gida na duniya, a je a ƙare tarewa a gida na aljanna. Bayan Allah masu albarka, kamar da muka sani, a wannan bugire babu abin da ya tara mu a wannan wurin shi ne lamari na aure. Kuma idan an zo a bugire ana wani abu, to abin da ya fi dacewa da wannan bugiren shine ake gayawa mutane. Wanda ka dubi mutane mu taro a nan, mafi yawa uwayenmu mata ne. Sannan akwai 'yan uwa maza wanda bai yiwuwa a shar'ance, bai yiwuwa a hankalce, bai yiwuwa ma ga mutum wanda yake mutum mai mutunci a ce namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace. Da haka mun ji ana batun aure, ana zance ne bisa ga abin da ya shafi haɗuwan namiji da na mace bisa ga hanya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa wannan al'umma. Da haka muka dubi lamari na aure, bayan Allah masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aure ya zama hanya ɗaya kawai wanda bisa kai ne Allah ke son a yaɗa zuri'a. Bisa kan aure ne Allah ke son wannan rayuwar ya wanzu, kada ya tsaya wuri ɗaya. Don haka ake aure namiji da mace. Da za a yi auren namiji da namiji, in an ba mutane shekara 50, duniyar nan ya kawo ƙarshe, in an jima shekara 100. Haka ne auren mace da mace, duniya zai kawo ƙarshe. Da haka wani lokacin nakan yi tunanin masu cewa a ba mutum 'yancinsa, namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace. Ina tunani kowane irin hankali ne Allah ya ba wa 'yannan mutanen, kowane matsala ne ke damun kwakwale na masu irin wannan tunanin.
Kai da ke ganin cewa hakkin wani ne a bashi dama namiji ya aure namiji, ka tambaya, da namiji da wani namijin suka yi aure, da an samu ka duniya kuwa? Da ba a same ka ba. Da mace da mace ne za su yi aure, ba a samu mu, domin ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarin ba. Yana daga cikin baiwa da ni'ima wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa bayinsa da ke rayuwa akan wannan doron ƙasa, ya zamo ta hanyar aure za a rinka yaɗuwa, ana yawa, rayuwan kuma ya ci gaba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta lamari na aure. In mun shiga a Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Rum kan aya na 21, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin ayoyi, bi ma'ana alamomi da ake gane cewa Allah Allah ne, ake jinjinawa Allah, a tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala matsayinsa da ya halittawa ku maza daga cikin kawunanku, daga cikin jikunanku, matattakinku. Allah ya fidda wani abu a jikin namiji ya halicci mace. Yana daga cikin alamomi, ayoyi masu ban mamaki da ake gane Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya yi wannan abin. Allah ya ce kuma ya yi wannan matsayin ne litaskunu ilaiha, saboda namiji ya rinka samun kwanciyar hankali da natsuwa da ainihin zaman lafiya idan ya koma ga matansa. Yau da mutum ya fita wurin aiki aka ɓata mai rai, in ya dawo gida, in Allah ya azurta shi mace na gari, wallahi yanda mace nan za ta yi mai welcome, kawai yana iya manta da wannan tashin hankali da ya gani a waje. Da wani ya faɗi wa mutum da magana mai zafi, ka zo kana korowa matanka, in mace ne na ƙwarai, za ta ma wasu kalamai sai ya kwantar ma da hankalinka. Da haka duk wani damuwa in ka samo shi daga waje, in ka ji shi a wani wuri, in ka zo kusa da matanka, sai ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wannan da a ƙara gano Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, shi ya sanya soyayya da tausayi, soyayya da jin kai tsakaninku. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle ne a cikin wannan aiki da Allah ya yi akwai ayoyi, alamomi na gane Allah, amma ba kowa fa ke ganewa ba sai masu tunani. In mutum zai zauna ya tunani yadda Allah ya sanya alaka tsakanin namiji da mace, kuma ya sanya asalinsu ya zamo ɗaya. Kakanmu Annabi Adamu kawai ne aka halitta, shi ne Allah ya yi halittarsa da hannunsa, sai Allah ya fidda ƙashin haƙarƙarinsa, sai ya halicci matansa. Wannan ne dalilin samun soyayya da tausayi tsakanin namiji da mace. Allah ya haka ne ko domin wannan abin ya zamo abin lura, abin gane Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai aka bar wa mutane masu tunani. Shi wanda bai tunani kawai yana ganin duniyan ma kawai duniyan ne ya zo ne by chance kawai, da haka rayuwan kuma ana yi ne yanda ake so, yanda aka gani, sai ga ya manta cewa akwai wani wanda ya wannan tsarin, ya halitta wa namiji matarsa daga jikinsa don a samu soyayya da tausayi tsakanin namiji da mace. Da haka muka dubi lamari na aure, bayin Allah masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan tsarin ne saboda rayuwanka ya kyau, saboda a samu morewa da jin daɗi, saboda a samu kwanciyar hankali, saboda duniyan nan kuma ya ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗeba ma duniyan in ya kai sai a ainihin tada kowa aiki. Lokacin sai a tada 'yan farko da 'yan ƙarshe saboda dalilin hisabi, a koma inda shi ne asali ma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum don ya zauna a wurin, lahira kenan. In mutum ya yi alkhairi ya shiga aljanna, in ya aikata ganin damansa kuma ya je ga azaba ranar kiyama. Don haka in muna son mu ƙara fahimta, mu gamsu, mu gane irin ni'ima wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin lamari na aure, akwai wasu lamurra wanda mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya za su taimaka muna mu ƙara fahimtar wannan ni'ima da baiwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kan lamari na aure da ya shar'antawa bayinsa.
In muka dubi yanda Allah subhanahu wa ta'ala kansa ya siyaki na ainihin lamari na aure, kan yanda Allah ya zo da siyaki a cikin aya na Alkur'ani da yake nuna dalilin da ya sa ya shar'anta aure, ya sanya aure ya zama hanya wahid wanda kai ne za a bi kawai a tara zuri'a, shine kuma an bi kai za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin duniya. Shi ayan nan zai bar mu ƙara ganowa cewa ai ni'ima ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa da ya shar'anta aure. Mu koma a cikin Kur'ani, Suratul Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala a aya na 72 yana cewa, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja." Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah shine ya sanya muku matattaki daga kawunanku. Kenan kai namiji, matanka daga ainihin kai jikinka, yanki ne daga jikinka, Allah ya sanya ta zamo matanka. Allah ya sanya muku ku maza, mata su zamo ainihin matanku da za ku zama su zamo yanki daga jikunanku, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, "Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada." Sai Allah ya sanya muku daga wayannan matan kuke samun ƴaƴa da jikoki. Duk wanda ya aure, ya daga cikin buki na zuciyan duk wani mai aure, namiji ne kake ko mace, da ka yi aure ka samu haihuwa, da ka yi aure ka samu haihuwa. Yau da an ɗaura aure aka yi wata 6, mace ba ta yi ɓacin wata ba, sai ga an fara tunani, kai abin lafiya kuwa? An kai shekara, sai ga an fara tsegumi, mu abin fa ba mu gane ba, wata irin mata ne kuma aka auro muna. Sai namiji ya manta cewa ana iya samun namiji mai matsala. Ba mata ne kawai suke da matsala a wurin haihuwa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanya wannan, dai nuna mana ni'ima ne da ka yi aure, tunaninka watan farko a ce matanka ba ta ga jinin al'ada ba, sai ka fara murna, domin ka tabbatar daga wani lokacin kai namiji ne, ita kuma mace mace ce wadda yake cikakka wanda Allah ya sanya tana haihuwa. Don haka wannan ni'ima wanda yake mai girma, so da yawa an yi aure ba a samu haihuwa ba, sai ga an samu matsala a gida. Sai ga ana cewa mu ba mu yadda, abin ba mu gane ba, ya kamata ya yi aure, ya za a zo a mallake muna ɗa? Me ke kawo wannan tsegumin? Galiban in an yi aure an yi shekara, shekara 2 ba samu haihuwa ba, sai ga ya zamo matsala. Alhalin ko shi lamari na haihuwan nan, wannan ni'ima ne, baiwa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake badawa. Kamar da Allah ya ce, "Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha." Allah shi ke da sarautar sammai da ƙasa, shi ke halitta abin da yake so. Sai ya ba wanda yake so mata, ya ba wanda yake so maza. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, wani sai a hada mai maza da mata gaba ɗaya. Allah ce, "Wa yaj'alu man yasha'u aqima," wanda Allah ke so sai ya sanya shi bakararre ko bakararra. Da haka mutum bai haihuwa, abin da kamata musulmi ya gane shine wannan ni'iman ne Allah bai bashi ba, amma ba wai shine ya zabarwa kansa ba, so ne na Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga tsarinsa. Amma menene abin da muke so mu fahimci cikin wannan magana da Allah ya ce ya sanya muku matattakinku daga jikunanku, sai ya ce sai ya sanya muku ƴaƴa daga wayannan matattakin, sa'an nan da jikoki. Ni'ima kenan. Ka yi aure, matanka ta haihu, yaro ɗan ƙarami ana fama da shi, ya fara rarrafe, ya fara zama, ya yi rarrafe, ya fara tata, shi kenan ya fara gudu. Yanzu ya yi karatu, ya ƙare sakandare, ya ƙare, yana da first degree. Ya kamata a yi wa wani aure, wacce ya kamata ta nemo miji, ta kawo wani a mata aure. An samu jika, baiwa ne. Allah ya ce wa ya sanya muku daga cikin matattakinku akwai ƴaƴa, sa'an nan da ainihin jikoki. Ya ce wa razaqakum min at-tayyibat. Bayan haka sai Allah ya azurta ku daga kyawawan ababa. Sai Allah ya ce, "Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun." Shin da ƙarya ne mutane za su yi imani? Da ƙarya ne za a je ana bin gumaka? Da ƙarya ne za a je ana yi wa Allah tarayya? Da ƙarya ne za a je ana cutan duniya? Ya zama ana cutan duniya a duniya, ya zama shi ne za a imani da shi, sai a butulcewa ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala? Kalla. Kenan wannan na nuna cewa aure Ni'ima ne daga cikin ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kai ake samun haihuwa, a samu ɗiya, a samu jikoki. To sai mu yi imani da Allah da shi ne ya tsara muna wannan lamarin, Allah wanda shi ne ya muna wannan baiwan. Mu yi imani da Allah shi kawai. Idan mun yi imani da Allah shi kawai, me za mu yi? Za mu kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ba za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiya ba. Bayin Allah masu albarka, aure, kamar da muke jin nan, aure ibada ne. Aure in mutum ya yi biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aure ni'ima ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa bayi. Da haka muke ga cewa in ana aure, kaga mutane biyu ne za a haɗa su, amma daga kamar duniya duka an tattara saboda me? An ga wani abu na ni'ima zai ainihin tabbata a wuri, ya kamata a yi da kowa. Wanda bai fito ba kamar yana hasada ne, bai son ya ga wannan ni'iman ya tabbata. Da haka zama ga gidan aure an cika, alhalin kuma fama shige fita, duk wani abin da ake yi saboda mutane biyu ne. Kaga aure yana daga cikin jeri na ni'imomi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma. Aure, bayin Allah, muna so mu ƙara tabbatarwa cewa aure ni'ima ne. Aure yana tattare da natsuwa da kwanciyar hankali. In ka so ka ga wanda ba shi cikin natsuwa, wallahi ka dubi gauro. Mutumin da ya cika aure, ya kai shekara 30 bai yi aure ba, ka ga bai da natsuwa. Gauro wallahi ba natsuwa tare da shi. Shi da kanshi matsala ne a cikin unguwa, shi da kanshi matsala ne a kanshi. Gwauro ko me ya mallaki a cikin rayuwa, wallahi saboda rashin natsuwa, kaga ya cika komai ɗakin shi. Ka shigo ga ɗaki, masha Allah, ka duba ga babban talabishin an manna wa bango, ga mattress, ga shi ko queen size ne ko king size ne, ga shi nan ɗakin shi. Amma in ya fita gida wani, wallahi da kai kwana 3 bai zo ya kwana gida ba. Me yasa? Domin ba shi da natsuwa. Zai fita gida bai san inda za shi ba, kuma in ya san inda za shi, bai san yaushe zai dawo gida ba. Me yasa? Saboda bai da aure. Da haka yana tafiya ko ina, shi bai san inda za shi ba. Ko yana samun kuɗi gwauro, wallahi galiban yana samu shiga yana kashe su kan hanyar banza. Da haka so da yawa an ga matashi ya fara barna cikin rayuwar, ce ku bari kuma ya aure, ya gane, ya komo cikin hankalinsa. Saboda gwauro ne, ba natsuwa. To shi aure hanya ne na natsuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya idan an bi a kai za a samu natsuwa da kwanciyar hankali da ci gaba a cikin rayuwa. Kafin ka san mutum yana da hankali, cikakken hankali, kai ne ka taimaka mai yi aure. Lokacin kaga tunanin ya fara zuwa, ko shawara ake so, yawanci gwauraye ana shawara ma abin da suke ga ayi, kaga ya jefo wani shawara kansa na yayi wannan tunanin, saboda ba natsuwa tare da shi. Daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa aure shine sanyawa da Allah ya yi akwai natsuwa tattare da aure. Kamar da Allah ya gaya muna ayar makan da farko, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Daga cikin ayoyi na Allah, alamomi na gane Allah da ya halitta muku matattakinku daga jikunanku, daga kawunanku, saboda ku rinka samun natsuwa. Da haka wannan lamari na rashin natsuwan gwauro, wallahi mu duka mun sani, kowa ya sani, domin wanda zai yana batun gwauro ya taba samun kansa wani lokaci shi ma gwauron ne. Ɗakin gwauro za ka shigo wani lokaci, babban mutum ka gan shi, masha Allah, ya fito, amma ka shigo ɗakin, ka ga ɗakin duka wani hanya wurin nan ya yi haske haka, kila daga inda yake bi ya kwanta kan mattress shi kenan ba natsuwa, shi kenan bai da natsuwa a cikin rayuwarsa. Da haka Allah ya ce ya sanya daga cikin ainihin kawunanmu, jikunanmu, Allah ya halitta muna matattakinmu domin mu rinka samun natsuwa a gun wa'annan matan. Da haka wannan ainihin natsuwan nan kansa ai ni'ima ne wanda mutum ya tunaninsa zai gano cewa tabbas an sanya ga aure akwai natsuwa, akwai ni'ima da baiwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa. ‘Yan uwa masu albarka, lamari na aure yana daga cikin abin da in Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutum baiwa, ya yi katari na haɗuwa da mata na gari, to ya yi daɗin kai. Kenan aure, idan mutum ya dace da aure na ƙwarai, yana daga cikin ababen da in mutum ya same shi a duniya na shi a ce wane kaza ya yi daɗin kai, wane kaza ya dace.
Wani kaza bukatunsa sun biya saboda ya samu aure kuma ya yi dace da mata nagari. Akwai hadisi ingantacce wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke magana game da ababa waɗanda idan sun haɗu wa mutum za a iya cewa wane kaza ya yi daɗin kai. Ababa ne idan sun tattara, wanda ya samu wannan ababen zai gano cewa ya yi daɗin kai, kuma mutane za su tabbatar cewa wane ya yi daɗin kai. Shi da kanshi ma yana rayuwa yana jin daɗin rayuwansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi, arba'un minas sa'ada, ya ce akwai su ababa guda huɗu suna daga cikin daɗin kai. Kina ya kamata kowa ya buɗe kunnuwansa, ya ba da hankali ya saurari wasu ababa ne, domin daga bakin manzo wanda Allah kansa ya mai shaida cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, baya huruci akan son zuciya. Sai ya ce akwai wasu ababa guda huɗu suna daga cikin daɗin kai, idan ka same su ka yi daɗin kai. Kamar an tambaya ne, ana son a sani wasu ababa ne guda huɗu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce almar'atu saliha. Na farko, mace nagari. Mace nagari, ka samu mace nagari, ba mace kawai ba fa. Da wannan nan shi kawai mace da yake nema, wannan kuskure ne wanda da yawa daga cikin matasa ko da yawa daga cikin mazaje sukan fita neman aure da tunani kawai za shi bakin titi ya ga wata kawai ta sa kaya irin na fantsararru, ta fito tana nuna baya ko tana nuna ainihin ƙirji, tana nuna huska, ta bayyana adonta, sai ce kai, irin mace iri kaza nake so, na dace. To ba wannan ake nufi ba. Mace na gari, mace wadda take ta san dokoki na Allah a kanta, tana kiyayewa. To in ka samu irin wannan matan ka dace. Amma irin matan da ake aure su a wurin disco, wallahi ba alkhairi ciki. Night club kuka haɗu, wallahi na yi sa'a, kamar yadda 'yan uwanmu boges ke yi a Turai. Mutum na son aure sai ya je night club, wurin da shi ya haɗu da wata ko ya samu mata. Ba irin wannan ake nuna mana ba. Aka ce almar'atu saliha, mace na gari. Idan ka samu macen ƙwarai, wace ce mace na ƙwarai? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana, ya ce ita ce mace wadda idza nazarta ilaiha sarratka, in ka dube ta wallahi hankalinka ya kwanta. Kenan ana nuna mana cewa halittanta ya dace da sonka, kenan tana ma kyau. Kuma lamari na kyau, bayin Allah masu albarka, lamari na kyau abu ne wanda yake bai da siffa guda. Kai Malam Muhammadu, wanda za ka gani tana ma kyau, Malam Yusuf in ya ganta yana ganta mummuna ce. Da haka kai da ake cewa in ka dube ta hankalinka zai kwanta, kai da za ka auri wannan matan, ka ainihin ganta ta kwantar ma da hankalinka, ka ganta kana ganin bukatanka ya biya, irin wannan kake so. Mace na gari kenan, in ka dube ta za ta kwantar ma da hankalinka, za ta burge ka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani, in ka fita ka barta za ta kiyaye ka, in hankalinka ya tashi za ta kwantar ma da hankalinka. Mace na gari, in ka samu mace na gari ka yi daɗin kai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wannan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi na nuna mana cewa ina daga cikin daɗin kai ka samu mata nagari, mace wadda aka mata tarbiyyan ƙwarai, ta karanta Alkur'ani, ta karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta san dokoki na Allah, ta san yadda ake zama gidan aure. In ka samu wannan matan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa kayi daɗin kai, domin mace nagari yana daga cikin daɗin kai ga namijin, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal maskanul wasi, da mazauni, gida mai yalwa. Kana da falo wanda ke mai girma, in kana zaune cikin falonka mutane 100 sun yi su shigo cikin falonka, ka yi daɗin kai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wuri matsatse, ka ga ɗaki single room ne, single room ko bai kai ma 12 by 12 ba, ciki ne gado yake, sha kawo screen bar a raba, a kawo 2 in 1 a manna, ka ga an manna wani abu nan, firiji ma bai da inda za a ajiye. Akwai daɗin kai wurin nan? Wallahi ba daɗi. Da ka san kana da mazauni mai yalwa, wallahi ka yi daɗin kai. In Allah ya ba kuɗi ka gina wuri mai yalwa, ba ɓarna ba ne, domin yana cikin daɗin kai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal jar as-salih, da makwabci na gari. Yawanci makwabta Suna ainihin fidda kurwan mutum a unguwan da yake. Mutum na unguwa ya haɗu da mugun makwabci, wallahi yana so da gidan shi ya sayar. Gidan shi ne shi ya gina, amma yana da mugun makwabci, wallahi ya saida gidan ko da arha ne, saboda ba shi cikin kwanciyar hankali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal markab alhani, sa'an nan da abin hawa wanda yake mai kyau. Kana da mota sabuwa, kana da baburu sabo wanda yake ba yanzu ne ka hau da farin jallabiya da farin fatakari, kafin ka zo oil ya bata ma domin chain na fita, ka kama ka sa ka ta fama, tsohon mashin. Amma kana da sabo, ka hau daga nan har Ankara hankali a kwance. In ka tsaya wani wuri filling station ne za ka sa mai. Kana da abin hawa mai lafiya, yana daga cikin daɗin kai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu wa'annan ababa guda hudu. Me muke so a nan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ababa guda hudu suna daga cikin daɗin kai. Akwai ki uwata mace daga ciki, mace na gari. In ki zama mace na gari, to kina cikin ababen da in an samu, wallahi an yi daɗin kai a cikin wannan rayuwa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin ababen da yake idan mutum ya gano, ya fahimce su da kyau, ya ƙara tabbatarwa cewa aure wallahi ni'ima ne. Ya gano cewa aure ni'ima ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, saboda bayin Allah, shi auren da muke gani sunna ne na annabawan Allah gaba ɗayansu. Annabawa na Allah sunna ne da Allah ya sunnanta wa annabawa da manzannai gaba ɗaya kan su yi aure. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana suratul Ra'd aya na 38. Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Wa laqad arsalna rusulan min qablik, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Allah na zance zuwa ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce wallahi lalle ne hakika mun yi aike na manzannai kafin zuwanka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba manzo ɗaya ba, ba biyu ba, ko manzannin nan gaba ɗaya, waja'alna lahum azwajan, mun sanya mun suna da mata. Annabawa da manzannai sun yi aure. Ba mutumin kirki ne kai ba idan ka ce ba ka aure. Rahbaniyanci ba shi cikin musulunci. Namiji ya ce shi bai aure, me yasa? Wallahi ni ina son bauta wa Allah, ni ina son in yi ibada na da kyau. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aure abin da Allah ya sunnanta wa annabawa da manzannai ne. A yi auren, kuma an yi auren a hayayyafa. Waja'alna lahum azwajan wa zurriya, muka sanya musu matattaki da zuri'a. Kenan ana bukatan kowane mutum ya kamanta sunna na annaba, domin su ne kuduwanmu, su ne ababen kwaikwayonmu. Za mu dubi rayuwar annabawa ne sai mu kwaikwaye su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. Kowa ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, kuma ya ce wanda bai yi aure ko yake gudu yake kyama aure ba shi daga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu manta da hadisi na mutane uku da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi tambaya game da ibada na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun tadda uwayen mu'minai mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka tambaya yaya ibada Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Aka koro musu ga sallan dare, ga ƙoƙari da azumi Litini da Alhamis, ga ƙoƙarin ba da sadaka, ga kaza, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Da suka fito suka ce, ina mu ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yana irin wannan ibadan, duk da kasancewa Allah ya ce mai, "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Allah ya gafarta ma abin da kai na laifi da wanda ma ba kai ba. Kenan je ka yi abin da kake so, an yafe ma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. To ni ba a gaya mai ba, kama ba a gaya ma haka ba. Ina mu ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shehu guda su ce, a ni kun sani, wallahi daga yau ni da azumi ne har ran da zan shiga kabari, ba zan taɓa buɗe baki ba. Ɗayansu ya ce, ni kuna gani ba zan taɓa bacci cikin dare ba, sallah zan yi kowane dare har alfijiri.
Na uku ya ce ni auren ma ba zan yi ba, domin mata suna shagaltar da mutum, sun ja hankalina, ba za su bari in samu natsuwa in bautawa Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zuwa, wa'annan mutanen sun fita, suna nan a bakin ƙofa, suna kofan gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam na shiga gida sai aka ba shi labari, ai ga abin da wasu mutane uku daga cikin sahabbanka suka shigo nan suka yi tambaya da muka musu jawabi, ga abin da suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito ya tarar da su, ya ce ku ne kuka faɗi kaza da kaza da kaza? Suka ce ƙwarai, ko ba mu faɗa haka ba shi ne don neman yardan Allah, tsoro muke yi, ya za mu samu aljanna ranar kiyama, shine dalilin wannan maganan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kun gani, na fi ku tsoron Allah, wallahi cikin ku ba wanda ya kai ni tsoron Allah, amma ina azumi, ina cin abinci, saboda jikina na da haƙƙi a kaina, ina baici, ina sallah a cikin dare, sa'annan na auri mata, ina ma aure, kenan ko gobe zan iya yin aure, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To duk wanda, faman raghiba an sunnati, duk wanda zai yi begen barin sunnana, falaisa minni, ba shi tare da ni. Da haka na ce muku bayin Allah, rahbaniyanci ba musulunci ba ne. Ana samun 'yan Kirista, musamman 'yan Katolika, suke cewa ba sa aure, sha samu Roman father bai aure, Roman sister ba ta aure. Kai ba Roman father ba ne, ka yi aure, kana bukatan aure. Ke kuma ba Roman sister ba ne, kin yi aure, kina bukatan aure. Su ma da ke rahbaniyancin ma, Allah ya ce muna a Suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Al-aya. Allah ce rahbaniyanci su suka kirkiro fa, bid'a ne cikin Kiristanci. Annabi Isa bai taba cewa ka ayi aure ba, bai taba cewa ka ayi aure ba. Paul ya ce ka ayi aure, Paulus shi ya ce da kun iya ku zamo kamana, domin shi Paul bai da mata. Ya ce amma saboda sha'awa ku yi aure ɗaya. Ba Annabi Isa ya faɗa ba. Paul ko ba sahabin Annabi Isa ba ne. Da haka Allah ce rahbaniyancin na su so ƙirƙiro, domin Allah halittar da yawa namiji da mace, idan mutum ya kai shekaru na balaga, in ya ƙarasa kaɗan, namiji na buƙatar mace a rayuwarsa, mace tana buƙatar namiji a rayuwanta. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara lamarin, haka Allah ke buƙatar a yi haka. Da haka sai ya ce annabawa su yi aure, suka yi aure. Manzannai su yi aure, suka yi aure. Kai ma aka ce kai ma ka yi aure, domin kai ma mabiyin manzannan ne, domin su manzannan su ne waɗanda Allah ce ula'ika alladhina hadahumullah, su ne waɗanda Allah ya shirye su, ce fa bihudahu muqtadi, kai ma ka yi kwaikwayo da shiryansu. Da haka annabi ya yi aure, kai ba za ka yi aure ba? Kai ma ka yi aure. Da haka aure ni'ima ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Da ba a sanya ka yi aure ba kuma aka haramta zina, wallahi da an yi bala'in matsuwa a duniya, namiji ya matsu, mace ta matsu. Kuma Allah cikin ganin damansa yake iya sa doka ya ce ka ku yi kaza, in kai ya ma azaba. Baya ka tambaya, la yus'alu amma yaf'al. Ba a tambaya me yasa Allah ya yi kaza. Ana tambaya, ka isa ka tambayi Allah subhanahu wa ta'ala? Wa hum yus'alun. Ni da kai ake ma tambaya me yasa kai kaza. Da haka da Allah ya ba da dama ya aure, wallahi Allah ya muna ni'ima.